وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marici na Laraba, 26 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman Abuja. Kamar yadda sanarwa ta gabata, yau ita ce ranar da za mu rufe wannan tafsiri na wannan shekara bisa ga kaddarawar Ubangiji. A bara cikin hikimar Allah muna karatu muna samun tambayoyi, da haka muna karatu muna amsa tambayoyi. Amma bana cikin kaddarawar Ubangiji sai a jiya ne tambayoyi suka zo, ga su him a hannuna. To kuma kamar yadda aka saba dai bisa ga al'ada, tambayoyin su muke fara amsawa sannan sai mu yi karatu. Wata guda lalle ya kamata a ba wa mutane dama su yi tambaya akan abubuwan da suka shige musu duhu. To da fatan Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon amsa daidai. Mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce, malam, mahaifinmu kafin ya rasu ya ba wa yayuna maza guda biyu kowanne gida, amma akwai sauran ni da yayana guda ɗaya, sai kuma sauran ‘ya'ya mata guda 10. To amma kafin ya rasu ya rubuta wasiya akan gidaje guda biyu da ya bari, cewa ni ɗaya, yayana ɗaya, sauran abin da ya bari sai a raba da kowa. Wannan rabon ya yi malam ko da gyara? Allah ya mai da malam gida lafiya. To na san abin da ya taso da wannan tambayar, fassara faɗin Allah Maɗaukakin sarki da muka yi a cikin karatu, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khairan alwasiya. Lokacin wasiya na yi bayanai makamantan wannan, la'alla su suka motso mai tambayar yayi tambaya. To a ka'ida gaskiya duk mutumin da zai ci gado ba a yi masa wasiya. Kaga kenan maganar ku da kai da yayanka da ya muku wasiya cewa ku a baku sauran gida guda biyu, wannan ya saba ka'ida. Man karanta hadisin Abu Dawud, manzo Allah ya ce inna Allah ata kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarith. Allah ya riga
Ayan da kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayran wa ya ayyuhal ladina amanu.
Kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khairan alwasiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ba duk mai gado ba. Kuma shine malamai suka ce wannan aya hukuncinta yanzu an shafe shi, in dai ga magaji ne to ba a wasiya. An gane ko? To kaga wannan kuskure na farko kenan cikin wasiyar mahaifinku, Allah ya ji kansa da rahama. Magana kuma wasu da yawa kyauta bai yi wa wasu ba, nan ma an samu matsala, wanda ita wannan matsalar ta farko ita ce ta haifar da wannan matsalar ta biyu. Yana ta ƙoƙarin yayi kwabarin ɗin abin da ya faru ne a can. Yanzu idan mun ɗauka sauran 'yan uwanku wanda su an ba su gidaje sai suka yadda to kuma an ba ku gida, to yanzu ku maza an fitar da ku, sauran mata kuma fa? Kaga har yanzu akwai matsala. Kuma mu gane akwai bambancin kyauta da rabon gado. A kyauta ba a fifita ƴa mace, ɗa namiji akan ƴa mace, daidai ake musu. An gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron Allah, ku daidaita tsakanin ƴaƴayenku a wajen kyauta. Kuma annabi ya ce da zan fifita wani ma a cikin ƴaƴa akan kyauta to da mata zan fifita. To amma in dai a kyauta ce babu bambanci tsakanin namiji da mace, a gado ne ake bambantawa, lizzakari mislu hazzil unsayni. To kaga kenan gidaje da mahaifinku ya baku, su ma mata sai an ba su wannan, shine an yi adalci. Sai an kalli kimar gidajen da komai nasu, domin ba kawai a ce an baka gida ba, a ba wani gida Abuja, wani a tafi Kano a bashi gida. Ai kaga ba kimar gidan Abuja ai ba ɗaya take da kimar gida a Kano ba ko? To dole gidajen ma in za a raba dole sai an san balu ɗinsu sun zama daidai. To wannan shine cikar adalci. Da haka idan yanzu ƴan uwanku sun yadda wannan rabon da mahaifinku ya yi, kun yadda a tafi a haka, ma kaso bibbiyu, wanda wannan shine adalci. Amma fa in kun yadda to abin da ya wuce ya riga ya wuce. Allah ya sa mu dace. Ya tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yace Allah ya ƙara malam da Allah ramma lafiya. Amin, Allah ya kare mu baki ɗaya. Ce malam, yaya ake yin itikafi, kuma kwana nawa ne mafi karanci, kuma kwana nawa? To shi ma wannan na san abin da ya haifar da wannan tambayar, mun karanta abin da ya shafi itikafi a karatu. Wala haka maganar itikafi ta zo, duk da ban yalwata bayani sosai akan itikafi ba, saboda galibi masail ne fiqhiyya, ban shiga cikin su sosai ba. Itikafi ba shi da mafi ƙarancin lokaci. Ana iya yin itikafi na minti 10, kawai abin da ake buƙata niyya. Ana iya na wata ɗaya duka. Kuma itikafi ba dole ba ne sai a Ramadan, ana iya yi a Ramadan, ana iya yi a wajen Ramadan, amma a Ramadan ya fi falala. Shi yasa Allah a ƙarshen ayoyin azumi sai ya shigo da maganarsa. Sai malamai suka ce wannan ya nuna kamar Allah yana nuna kwaɗaitar da ai itikafi a Ramadan. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun karanta hadisin Nana Aisha cewa ya kasance yana yin itikafi a watan Ramadana har Allah ya karɓi rayuwarsa, musamman a goman ƙarshe. Sannan kuma bayan sa matansa su ma sun ci gaba da yin itikafi. Tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani, amin. Yace mun karanta cikin suratul baqara aya ta 155, wala nabluwannakum bi shay'in. To malam, mutum zai iya addu'a kada Allah ya jarabce shi akan ya ce Allah ya ba mu yadda za mu iya? Eh, zai iya. Shi ma la'alla wannan abin da ya ja wannan tambayar, mun zo magana akan addu'o'i, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Nace akwai addu'o'in da ba a yi na ta'addanci ko? Kuma a wancan lokaci na buga mana misalai, mutum ba zai roƙi Allah ya ce Allah kar in mutu ba, wannan ta'addanci ne, ba a roƙon Allah wannan, saboda abin da Allah ya riga ya zartar ne. Mutum ba zai ce Allah karin tsufa ba, a'a, sai dai Allah ka riƙa min lafiyata, duk tsufan da zan yi ya zama cewa in tsufa da lafiyata. To wannan mutum zai iya wannan addu'ar, ko kuma ya ce Allah ka tsawaita rayuwata, amma ba wai ka in mutu ba. To ire-iren waɗannan addu'o'i babu laifi idan mutum ya yi su. To haka wannan addu'ar, ba za ka ce ba Allah kar ka jarabce ni, sai dai Allah ka bani ikon cin jarabawa. To wannan shine, tunda jarabawar ma Allah ya riga ya zarta cewa sai ya jarabci kowa, to amma zai sauƙaƙa wa wani, wani kuma tasa zai ta zamo ta yi tsauri. Addu'ar ka za ta iya sa idan da jarabawar ka mai tsauri ce, sai Allah ya sauƙaƙa maka, sai ya mayar maka da ita mai sauƙi. Domin addu'a tana canja ƙaddara, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Mai tambaya ta gaba bayan sallama ya ce malam, Allah ya karɓi ibada, Allah ya ƙara ma ilimi da basira, amin. Sai ce dan Allah malam, me hukuncin kiran Allah da sunan Ubangiji? Shin bai saba wa sunayen da Ƙur'ani ya bayyana a matsayin sunayen Allah ba? To na farko mu fara amsa menene ma'anar kalmar Ubangiji. Kalmar giji a Hausa tana nufin gida. Shine Bahaushe yakan ce zaman giji sai mata, ma'ana zaman gida sai mata. To da haka Bahaushe yakan ce Ubangiji yana nufin mai gida ko mai ɗaki. Fassara ce ta rabba hazal bait, Ubangijin wannan ɗaki. In aka ce uba a Hausa ba tana nufin haihuwa a koyaushe ba. Da yawan waɗanda suke jin nauyin su faɗi wannan kalmar, suna kalmar uban da aka faɗa ita suke hararowa, ai kamar an jingina wa Allah haihuwa kenan. A'a, an gane ko? Bahaushe yakan ce uban kaza, ma'ana jagoran abu kaza ko mamallakin abu kaza. An gane ko? Yanzu misali a ce uban dawa. Uban dawa me take nufi? Tana nufin wanda ya haifi dawa, dawa fa daji kenan. Ma'ana shugaban mafarauta shine uban dawa. Ko? Akan ce uban gari, ma'ana shugaban gari, uban ƙasa, shugaban ƙasa, ba ana nufin wanda ya haifi ƙasa ba. To da haka kowace ƙabila, kowane yare suna da wani sirri na yaren, kamar yadda a cikin karatu ma na gaya mana haka, wanda wani na waje ba zai iya fahimtar sirrin yaren ba sai ɗan cikin yaren. Sannan mutane ana musu uzuri da abin da suke nufi ba abin da kai ka fahimta ba. An gane ko?
Abin da suke nufi da shi ake musu hukunci, ba da abin da kai ka fahimta daga wajensu ba. Allah ya ji Malam Abubakar Gumi, an taɓa kawo masa ƙara yana alƙalin alƙalai. Wani ya kawo masa ƙara ya ce wani ne ya ce masa shege, ya masa ƙazafi. Domin kalmar shege ai ana nufin mara uba ko? Amma a zahirin lafazinta haka yake nufi. To amma Malam Abubakar Gumi da yake gogaggen alƙali ne kuma ya zauna a Kano, kusan yawancin karatunsa a Kano yayi. Sai yake cewa da wanda ya kawo ƙara, ya ce to in kai ba Kano ne, ko in wanda ya gaya maka shegen ba Kano ne, to ba ƙazafi ya maka ba, yabanka yayi. Saboda su Kana in suka ce shege suna nufin gwani, wanda ya iya. Shi yasa a Kano ne zaka ji an ce wannan shegen malamin, ba ana nufin mara uba ba, a'a, ana nufin ƙwararre. Ka ji an ce shegiyar yarinya, ana nufin kyakkyawa, ba ana nufin mara uba ba. Shegiyar mota ana nufin mai kyau. An gane ko? To wannan sirrin yare kenan. Shine abin da Laraba suke kira asrarul lugha. Duk wani yare yana da sirri. Dan ka karanci yare a makaranta, akwai abin da baka isa ka sani ba game da sirrin yaren, sai ka je ka zauna cikin masu yaren. Shi yasa za ku ga waɗanda yaran su zauna don su zaɗa gogewa, wasu kalmomin ba yadda ake karanta su a makaranta masu yare suke nufin kayansu ba. To wannan kenan. Da haka kalmar Ubangiji a wajen Bahaushe asali tana nufin Rabba hazal bait, mai ɗakin Ka'aba. Mai ɗakin Ka'aba ko shine wa? Allah. To ko Larabawa sukan ce rabbu ga Allah, kuma sukan ce rabbu ga mai gida, sukan ce rabbu ga mijin mace. Shine manzo Allah ya ce anta lidal amatu rabbaha, a wata riwayar rabbataha. Daga cikin alamomin tashin alkiyama, mata za su rinka juya maza kamar iyayensu ne da suka haife su. Shine anta lidal amatu rabbaha, mace za ta zama kamar uwa ga mijinta. Kaga maza sun koma sai abin da matan suka ce da su, su ne musu biyayya kamar biyayya ɗa da uwa. Haka wasu malamai suka fassara. To sannan sukan ce rabbul baiti suna nufin mai gida, miji ko uban 'ya'ya. Shine wani mai waƙar Laraba ya ce idza kana rabbul baiti biddufi dariban fashimatu ahlil baiti kulluhum raqasu. Idan mai gida ya zama mai kiɗa da kalangu, to yaran gida dole su tashi masu rawa. Karin magana ne, barewa ba ta gudu ɗanta yayi rarrafe. Kaifa ma yakunu murabbi yakunu murabba. Yadda wanda yake tarbiya yake, haka wanda ake wa tarbiya shi ma yake kasancewa. To da haka dai wannan babu illa idan Bahaushe ya maka bayani dalla dalla ka fahimta. To sai mu duba mu ga sunayen Allah da suka zo a Qur'ani, akwai wanda ya saba wa wannan ka'ida? Wannan dai daman a lafazi wannan Hausa ce, Ubangiji Hausa ce. To amma a Qur'ani akwai rabba hazal bait. Qul innama umirtu an a'buda rabba hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna minal muslimin. Haka nan li ila fi Quraish ila fihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha al-bait. Zaka in dai zaka fassara da Hausa duk waɗannan inda aka ce rabba hadhihi albalda da rabba hadha albayt, sai dai ka ce ubangijin wannan ɗaki ko ubangijin wannan gari, ana nufin Makka, ɗaki kuma ana nufin Ka'aba. Wannan bai ci karo ba, amma idan kana jin nauyi kai zuciyarka bata kwanta ba a faɗar haka, kar ka faɗa. Domin ka'idar addini da amayu yadda da sunan Ar-Rahmanu ga Allah ba. Sai Allah ya ce ba matsala, qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman. In kun ga dama ku daina cewa Ar-Rahman din, ku koma cewa Allahu. Su Allahu suka yadda da shi, amma ba su yadda da sunan Ar-Rahman ba. Shi yasa lokacin da za a rubuta agreement na Hudaybiya, da manzo Allah ya ce a rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, sai suka ce ba mu yadda da Ar-Rahman da Ar-Rahim ba, a cire su, sai dai a ce bismikallahumma. Assalam. Yace malam, bayan gaisuwa, malam, wadda ya sha azumi saboda jini na haihuwa, ciyarwa ne a kanta ko kuma biya? Jinin haihuwa da jinin al'ada duk hukuncinsu hukuncin rashin lafiya ne. Duk macen da ta sha azumi sakamakonsu ramuwar azumi za ta yi. Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Waɗanda kaɗai suke ciyarwa allazina yutiqunahu wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. To da haka macen da ta sha azumi sakamakon jinin haihuwa ko jinin al'ada, to ramuwa ce a kanta ba ciyarwa ba.
Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Shin wai malam da gaske sallallahu alaihi wasallam, menene ingancin maganar? Mai tambayar ya burge ni ƙwarai da gaske, saboda me? A ƙarshe sai ce menene ingancin maganar? Ma'ana kaga wayayye ne, ba gidaje ba ne ba, ya san addini ba a yi sai da me? Sai da hujja. Ba abin da aka ji mutane suna faɗa a gari ba ko duk yawansu, wannan baya taɓa zama hujja. In duk duniya za ta haɗu ta yi ta faɗar abu amma ba aya ba hadisi, shirme ne, ba za ka bauta Allah da shi ba, kuma bai zama hujja ba. Ƙarya ko mun daɗewar da aka yi ana faɗarta, duk yawan masu faɗarta, ba ranar da za ta rikida ta koma mai gaskiya. Kamar yadda gaskiya ko mun ƙanƙantar masu faɗarta, ko mun daɗewar da ake ba a faɗarta, ko mun nauyinta da ake ji wajen a faɗa, hakan kuma ba zai taɓa sa ta koma ƙarya ba. Ƙarya tana nan a ƙaryarta, gaskiya tana nan a gaskiyarta. To a ƙa'ida ta addinin musulunci, shi duk magana ba a yi sai da me? Sai da hujja. Musamman maganar da ta shafi addini, ba ka cewa eh sai da hujja, a'a sai da hujja. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. Ubangiji ya ce ahir, kar ku faɗi abin da harshen ku yayi muku daɗi na zance, ku ce kaza halal ne, kaza haram ne. In kuka yi haka kun wa Allah ƙarya, in dai bai faɗa ba. Kuma ku sani duk wanda yake wa Allah ƙarya ba zai taɓa samun arhama ba, ba zai taɓa shiga aljanna ba. Shine ma'anar la yuflihun. Domin alfalahu shine alfawzu bil janna wan najatu min nar. Shine Allah ce qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una walladhina hum anil lagwi mu'riduna. Har ƙarshe sai ce ulaika humul warithun alladhina yarisuna alfirdausa hum fiha khalidun. Wannan shine falah. To sai mu dawo mu ba da amsa akan abin da ya faɗa. Wannan magana tabbas ana faɗarta a gari cewa Allah ya yi duniya ne don annabi, amma ina aya, ina hadisi? Ba wanda ya taɓa faɗa ya kawo aya. Ƙarshe idan ka ce babu aya babu hadisi, ko ka ce ina hujja, sai a naɗe tabarmar kunya da hauka, sai a ce baya son annabi. Shine tabarmar kunya da hauka. Ni da na neme ka hujja, ni da na nemi ka kawo min dalili, liyadma inna qalbi dan yin annabi ne. Wato kai a fahimta ka soyayyar annabi tana hukunta duk abin da ka yayo ka gaya masa? Ba inda soyayya ta ce duk abin da ya zo bakina kawai in gaya maka duk a cikin so ne. Wanda wannan shi ya bayu yau har ƙazaman kalmomin da ba za a gaya wa mai mutunci ba ma suna iya gaya wa annabi, saboda an ba su mummunar ƙa'ida wacce hankali lafiyayye ma bai yadda da ita ba, ballanta na nasi, cewa wai da'ama da athun nasara fi nabiyihim wa hakum bima shi'ta madham fihi wa hatakimi wansub ila zatihi ma shi'ta min ƙaramin wansub ila zatihi ma shi'ta min izami. Haka mai alburda ya faɗa, Busiri ya ce wai in dai baka ce annabi dan Allah ba ne, baka ce Allah ba ne, to koma me ka gaya masa? Koma me? Wannan koma me yin hadarinta yana da yawa. A garin Kano aka samu wani mawaki yana cewa annabi mun kama ka, annabi mun damƙe ka. Sai da su kansu suka fito suna cewa wannan magana ba ladabi, saboda a Hausar Kano in ka ce an damƙe mutum, me ake nufi? Me laifi, jami'an tsaro sun kama shi, ka ce annabi mun damƙe ka. To amma kar ku manta, Busiri ya ce duk abin da aka ga dama a faɗa. Larabawa ne, dattijo ne mai shekaru, kan ya shiga musulunci shekararsa 60, ya shiga musulunci ya yi 60, shekararsa 120. To lokacin da ya musulunta sai ya zo ya ce da annabi, na ga mawaƙan Larabawa sun sa ka gaba suna ta zagi, kai min izini in rinka kare ka. Manzala bai ce je ka duk abin da suka gaya min kamar musu ba, sai ya ce a'a, je ka samu Abubakar ya gaya maka ya halicce shi, da ka tsaya a inda Allah ya tsayar da kai, abin da Allah ya faɗa ka faɗa, wanda bai faɗa ba ka ja bakin ka kai. Su masu wannan suna ɗaukar cewa yaban annabi kamar yaban kowa ne, wanda kuma mun faɗa a karatu a baya akwai bambanci. Sauran mutane a yabansu ana yi musu ƙarya don a ɗaga darajarsu, amma shi manzon Allah w illa zinatun min naqisatin yutammimu min husnin idza al-husnu qassara wa amma idza kana al-jamalu muwaffaran ka husnika lam yahtaj ila an yuza gashi to ba daman bai da daraja. Irin yaban 'yan siyasa ne a ce gireda katafila, Kaga an faɗi ba nauyi. Gireda katafila kuma ai shiriri ta kenan. Mutum ya koma gireda, ya koma katafila. To manzo Hassan ya ce kyakkyawa dai kamar ka ido na bata taba gani ba, kammalalle dai kamar ka uwa bata taba haihuwa ba. An haife ka kubutacce, an halicce ka lafiyayye daga dukkan wani aibin da ɗan adam yake da shi, manzo Allah bai da shi. Yace kai ka ce Allah ne ya ce faɗi yadda kake so in wannan. Ko shakka babu baka da wani nasi da ya faɗi haka. Kuma kar ka ɗauka cewa in ka faɗi wannan shi annabi ka ƙara masa daraja. Cutar da shi kai, cutar da addininsa kai, ƙarya kai masa. Kuma a lahira in baka tuba ba sai kun yi hisabi, yaushe na taɓa gaya maka haka, a ina na taɓa gaya maka haka? To wannan ita ce ka'idar addini, Allah ya sa mu kiyaye.
Amin.
Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam. Mata wajen tsallaka hanya, yaya matsayin azumi na? Azuminka yana gwargwadon niyyarka da ita Allah zai hukunta ka. Ma'ana in Allah ya dubi niyyarka, manufarka ita ce taimaka, to ko da wani abu ya shigo daga baya Allah na iya yafe maka sakamakon waccan kyakkyawan niyya ta farko da kake da ita. Idan kuwa kawai da man kama hannun kai ka tsallakar da ita baka ji komai ba, sai daga baya ka tuna to ai mace ce ka kama hannunta, to wannan ababun larura ne. Kamar likita ne ya taba jikin mace, babun larura ne. Wad darura tubihul mahdura wad darura tuqaddaru bi qadariha. A larura mace tana taba jikin namiji, namiji yana taba jikin mace. Nana Ummu Atiya da Nana Rubayya bintu Mu'awwis dukkaninsu sahabbai ne mata, sun rayu tare da annabi. Suka ce mun je yaƙi tare da annabi sau bakwai bakwai, duk da mu aka yi waɗannan yaƙoƙukan. Sai mai ruwaya ya tambaye su ya ce to in kun je yaƙi ku mata me kuke yi? Sai suka ce kunna nudawil jarha wa naruddul qatla ila Madina. Mu muke sawa masu rashin lafiya wanda aka ji wa ciwo, mu muke sa musu magani. Ashe kaga a babin larura tun a zamanin annabi mata sukan taɓa jikin maza dan sa magani. Suka ce kuma wannan ruddul qatla ila Madina, mu ake dora wa gawawwaki akan jakuna da keken doki da kaza mu mai da su cikin garin Madina. Da haka wannan ababin larura kenan.
Ba su lada.
Ya tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Alaikum assalam. Allah ya sa malam ka cika da kalimatu shahada. Amin, Allah ya sa mu cika baki ɗaya da su. Sai ce mutum ne yake da jinya na rashin jura tsayuwa idan yana sallah a zaune kan kafet, in ya zo wajen da zai yi sujjada zai iya dungura goshinsa a ƙasa, amma tsayuwa ce ba zai iya ba. Sai ce to idan ya zauna a kan kujera ya yi sallah, yaya sallarsa? Kaga in akan kujera ne, in ya zo sujjada kuma in ba sauka ya ba, ba zai iya sujjada ba ya kafa goshinsa a ƙasa, sai dai ya nuni ko? To a ƙa'ida ta shari'a, idan kana da larura ya zama ba za ka iya yin wasu abubuwa ba na shari'a, to iya waɗannan abubuwan kaɗai su aka yafe maka, sauran da za ka iya sai ka yi su. Idan mutum tsayuwa ce ba zai iya ba, to tsayuwar kawai aka ɗauke masa, da an yi kabbara harama sai ya zamansa. Idan an gama duk abin da za a yi, an yi ruku'u, in zai iya ruku'u sai ya miƙe tsaye sai ya ruku'u, to sannan ya cika sauran sallarsa gwargwadon yadda zai iya. Nana Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da girma ya kama shi yayi kiba, to idan zai yi sallah ta dare, idan yayi kabbara baya iya jura tsayuwa a lokacin da yayi kabbara har ma sai ya zauna, sai karatunsa gaba ɗaya a zaune. Amma idan ya zo inda zai yi sujada sai ya miƙe tsaye, a zai yi ruku'u kai sai ya tashi tsaye sai ya ruku'u. To kai ma da idan ka zauna akan kujerar, in an zo sujada za ka sauka daga kujerar ka kafa goshinka ƙasa kai sujada, to ba matsala. An gane ko? Saboda ita sujadar za ka iya, tunda za ka iya Allah bai ɗauke maka ita ba. Da haka mu kula da wannan ƙwarai da gaske. A madadin haka, a madadin ka sa kujera wanda kujerar kila ta iya hana ka yin sujada kuma ita sujadar za ka iya, to gwanda ka yi a zaune a ƙasa a kan kafet. Kaga dai tsayuwa ce daman ba za ka iya ba sai ka yi a zaune. Dama hadisin Abi Sa'id al-Khudri manzo Allah ce salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'ida. Kai sallah a tsayen ba za ka iya ba sai ka zauna. To amma duk abin da za ka iya Allah bai ɗauke maka shi ba, abin da ba za ka iya ba shine Allah ya ɗauke maka. Ya tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce ina hukuncin sayan hannun jari ko yin ajiyar kuɗi a A conventional banks masu ba da bashi da ruwa da kamfanonin haram kamar na caca, giya, ƙwallon ƙafa da makamantansu, alhalin akwai bankuna masu tsari irin na Musulunci a gari? Yin haka haramun ne. Matuƙar akwai bankunan da suke gudanar da tsari na Musulunci, babu riba, kuma ba sa ba da bashi ga masu aikata saɓo, to haramun ne ka je bankin da yake ba da riba kai ajiya, ko kuma ka je bankin da yake ba da bashishshika ga masu aikata saɓo ka kai kuɗinka can. Domin in ka yi haka ka taimaki ɓarna kuma ka ciyar da riba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ita riba duk abin da ya alaka da ita tsinanne ne. La'anallahu akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi. Allah ya tsine wa mai cin riba, wanda za a bashi interest din ya ci, to Allah ya tsine masa. Mukilahu, wanda zai bayar a cin, shi ma Allah ya tsine masa. Kai mai kai ajiya kenan. Wa katibahu, haka duk masu rubuce-rubuce a bankunan da nauyin jiki wajen yin abin da ya kamata. Sai dai idan ya zama a babin larura ya tsaftace me yake ci, domin abincinka yana da alaƙa da ibada, ka karɓa ko a ƙi karɓa. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce ya shek, mutum ne ko suka yage sai ya mayar da su tsumma na goge-goge, hakan daidai ne ko akwai matsala? Ba matsala. Idan riga ta tsufa ana iya mai da ita dasta, ana iya mai da ita tsumma a yi goge-goge da ita, wannan babu laifi. Ya tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce tambaya ta ita ce, shin ko yana halatta musulmi ya saya ma Kirista ruwan sha ko ya bashi kyautar abinci ga azumi? Shin kyautatawa ce ko kuma ba da gudunmawa ce ga saɓan Allah? Taimakon Kirista, taimako na yau da kullum, ba wanda ya shafi addininsa ba, wannan akwai lada. Ka ba kafuri abinci ya ci, akwai lada. Ka ba shi abin sha ya sha, akwai lada. Ka ba shi tufafi ya sa, akwai lada. Amma ka ba shi gudunmawar Kirsimeti, zunubi ne, saboda wannan taimakon saɓo ne. To haka hukuncin cin abincinsu yake. Kirista ya baka abinci na yau da kullum ka ci, ba laifi. Amma abincin Kirsimeti, to wannan na addini ne, ba a ci, bisa ga ka'idar wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kamar yadda mun karanta a cikin karatu ba ku manta ba, asar ɗin na Aisha ko qul inna ma harama alaikum almaytata wad-dama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghayri Allah ko. To cikin wannan bayanan Ibn Kathir ya kawo asar ɗin na Aisha, an tambaye ta za a ci abincin Kirsimeti, tace ba ma ci, kuma haramun ne ci. Amma dukkanin wani abin da ba abinci ba, ma'ana ba wanda aka girka ba, ba wanda aka yanka ba, to wannan ana iya ci, kamar alawa, kamar kayan marmari da sauransu. Mun karanta in dai kuna bibiyar mu, Aisha ta yi wannan fatawar, kuma wannan ita ce fatawar malamai. Takarda ta ƙarshe, mai takardar ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma lafiya da imani, amin. Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce don Allah ko yana halatta miji ya saki matashi sanadiyar baya jin sha'awarta? Tambaya ta farko kenan. Sai ce kuma ba sa jituwa akan abubuwa da dama, incompatibility. Sai ce duk da gwargwado tana ƙoƙari wajen yin ayyukanta na kula da gida, amma wallahi ba na jin sha'awarta. Malam, ko akwai haƙƙinta a kaina idan na sake ta? Don Allah ina neman shawara, saboda duk ba na jin santa, amma kuma ba na son Allah ya kama ni da laifin ta idan na sake ta ko idan na kasa yi mata adalci. To da farko, maganar cewa mutum yana da zunubi in yi haka, Ba shi da zunubi, yadda ba dole ne ka aure ba, kuma ba dole ba ne ka zauna da mace ba. An gane ko? Ka'idar shine ba cuta ba cutarwa. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Allah ya ce ko ku riƙe mata da kyautatawa ko ku sake su cikin girma da arziki, kar ku cutar da su. Wala tumsikuhunna diraran lita'tadu. Kar ku riƙe su kuna cutar da su, in kun yi haka kun ƙetare iyakar Ubangiji. To amma la'alla bari in baka waɗansu galibi idan namiji ya daɗe da mace ɗaya tana fita daga ransa, kai ma kana fita daga ranta.
Ba da lada.
An gane ko? To irin wannan abin da zai cire maka damuwar daga rai ya dawo maka da santa sabo, ƙara mata abokiyar zama. An fahimta? Bari mana misali kila yadda za mu fahimta. Shi ɗan adam haka Allah ya ɗabi'arsa, yana da ƙosawa. Ɗan adam Allah ya shi yana da me? Ƙosawa. Ku tambayi waɗanda suka daɗe da mata ɗaiɗai, za ka ji wasu na cewa sun zame musu ma muharramai. Sai wata kaza, wani sai ai shekara ma ba a sadu ba. A kwance ana kwance gado ɗaya, ta taɓa shi ya taɓa ta, amma bai ji komai ba. Saboda me? An daɗe an saba da juna. Ƙaramin misali, wani abinci ka fi so a duniya? To same shi ka dume shi kai ta ci kullum, ka ga yadda zai zame maka. Sai ya yi me? Sai ya ginshe ka. Wata ran sai ka ji warinsa ba ka so, ƙanshinsa ba ka so. Wannan shine abin da ya faru a kissar Banu Isra'il. Ana kawo musu nama fa daga aljanna, ana kawo musu zuma daga aljanna, amma suka ce lan nasbira ala da'amin wahid, abinci ɗaya ya ishe mu. Fad'u lana rabbaka, ce Ubangijinka yubayyin lana ko fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ardu min baqaliha wa qithaiha wa kumiha wa adasiha wa basaliha. Su da ake kawo musu nama, ake kawo musu zuma, amma sai suka ce a kawo goruba, a kawo ɗata. Saboda shi ɗabi'ar ɗan adam haka take, in ya ci mai daɗin ya ci mai daɗin, ko mara daɗin ya ci, to zai dawo wa mai daɗin da me? Da nishaɗi, yana karsashi. Ina fata an gane. To da ka shawara ta farko da nake baka kenan. Lallai ina kyauta zaton yau da gobe ce ta sa Hassan nata ya mutu a ranka. To inda za ka samu wata matar ka ƙara mata abokiyar zama, to insha Allahu nishaɗi zai dawo maka, karsashi zai dawo maka. Wannan shawara ta farko kenan. Shawara ta biyu, idan ba za ka ƙara aure ba, wani lokaci a rinka ba wa juna iska. Ku tambayi mazan da suke tare da matansu da mazan da suke tafiya, in sun tashi dawowa ya shauƙinsu yake. Duk mutumin da ya tafiya bai dawo ba, ya daɗe bai ga matarsa ba, ko mun tsufarta in zai dawo ji yake wajen amarya zai je sabuwa, saboda wannan ɗan iskar da aka ba wa juna. To wani lokaci ka rinka ɗan bata iska, ko ka ɗan yi tafiya ko ita ma ta ɗan yi tafiya, a ɗan kwana biyu ba a ganin juna. To insha Allah in an dawo irin wannan yana dawo da shauƙi, yana sabunta nishaɗi. To wannan kenan. Sannan kuma a bata shawarwari ita kuma na kyautatawa da wasu abubuwa. Wani lokaci rashin kyautatawa abokin zama yana sa ƙaunarsa sai ta fita daga me? Zuciya. Ita matar da za a same ta a bata shawara, lokacin da kuka yi aure da mijinki, yaya kike a wajensa, ya kike ganin kulawa da yake baki? To ke kuma sai ki duba ki ga ke kuma a lokacin me kike yi. Domin wani lokaci matanmu musamman na arewacin Najeriya suna da nasu kuskuren, shine da yawan mata idan suka haihu da maza sukan rage kula da kansu, sai su rinka ganin ai an zama ɗaya, yanzu wa zan yi wa kwalliya, na zama shi ya zama ni. To akwai matsala, ba yadda za a yi mace ta zama namiji. To amma da mo kika daina kula da kanki, kika daina shafa turare, kika daina kwalliya, kina ganin kin tsufa saboda kin kai shekara kaza ko kin haifi 'ya'ya kaza, to dole mijinki zai rinka yi miki kallon kamar ba mace ba, kamar wata namiji namiji. An gane ko? Shi yasa zaka ga matan Larabawa ba sa taɓa tsufa a wajen mazajensu, da irin matan Indiya. Yanzu zaka iya ɗauko Balarabiya ko ba Indiya 'yar shekara 60, amma ka zo ka gwada ta da 'yar shekara 30 a nan, ka ga ta fi ta kyau. Saboda me? Kula. Saboda su ba sa taɓa jin cewa sun tsufar da ba za su sa turare ba, sun tsufar da ba za su gyara jikinsu ba. Wannan yana cutar da yawa daga cikin matayenmu. Kuma wannan yana daga cikin abin da yake sa da yawa mazan ku su rinka fita waje suna kallon wasu matan. Za ka ga wata matar Da wani namijin yake kulawa a waje ba ta kai 1 bisa 10 matarsa ta gida ba. Amma me yasa tafi ɗauka hankalinsa? Abu ɗayan biyu ne: ta gidan ya saba da ita, da haka yana neman canji. Allahn da ya halicci maza ya san me ya halitta fa a jikin kayansa, a cikin bayinsa. Tunda Allah ya halatta wa maza su auri mata huɗu, to ya san me ya halitta a jikinsu. Da haka ɗa namiji yana da irin waɗannan halittar wanda dole mace sai ta kula da su. Wani lokaci su mata sukan ɗauka cewa da zarar namiji ya ce zai ƙara aure, to kawai wai su sun gaza ne. Ba gazawa ba ce, halitta ce, haka Allah ya yi ɗan ɗa namiji. Wata sai ta zo ta yi ta kuka, me na gaza maka, me na kasa maka? Ba abin da kika gaza masa, ba abin da kika kasa masa. Yanzu mutum yana cin nama, amma zai ga ɗata kuma ya bar nama ya ci ɗata. Ƙoshiye da nama gundura canji, musamman ɗa namiji. To iyayenmu mata, ku fahimci wannan sai ku samu sauƙi. To a ƙarshe shine shawarar da zan baka: idan duk ka bi irin waɗannan hanyoyin ka tabbatar ba za a samu sauyi ba, zuciyar ta ƙi ta komo, soyayya ta riga ta gama mutuwa, ta gama fita, to ɗayan biyu ake yi. Kuma dukkan waɗannan abubuwan daɗinsu wanda za a gudanar na addini ko na rayuwar aure, za ka samu manzo Allah sai da ya fara gwadawa dan a ɗauki samful daga wajensa. Ubangiji ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alaihima ay yusliha bainahuma sulha wa sulhu khair. Duk lokacin da mace ta gane mijinta ya kosa da ita, ya gaji da ita, mace tana iya fahimtar haka, ta tabbatar yanzu ba a gaban ka take ba, to sai Allah madaukin sarki ya ce ta maza ta je ta nemi ai sulhu. Sulhun nan shine ta saryawa da mijinta wani haƙƙi. Idan da ita ta hana shi aure, ita yake tsoro, ta ce na baka damar yi aure, ta ma nemo mar, to zaka ga namiji ya dawo yana ashe ma wancan abokiyar tafiya ce, to sai daga mata kafa. Ko kuma idan kawai ka banni haka ina amsa sunan matarka, ko ka mutu ka banni ko in mutu in baka, shikenan. Tun daga nan sai magana ta ƙare. Biyu yake yi da na Aisha da na Sauda. Shine Aisha take cewa ban taɓa ganin mace mai wayo ba. Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Allah maɗaukakin sarki ya sa yadda muka ga farkon wannan karatu lafiya, mu ga ƙarshen sa lafiya. Muna gode masa bisa ga wannan ni'ima da ya mana. Duk abin da muka gudanar na alkhairi, Allah ya sa mu yi tare a cikin lada. Waɗanda muka yi kurakurai kuma, Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. To ni dai na zo iya gabata, ina ganin na cinye lokacin da baya da buƙatar in yi karatu, karatu ba zai yi ba. To amma kafin miƙa damar magana Allah ga malam limamin wannan masallaci mai albarka, Malam Umar kenan, to ina jin zan gudanar da marabtar wasu daga cikin manyan baƙi tare da yin waɗansu bayanai taƙaice, tare da miƙa godiya ga ɓangarorin da ya kamata a gode musu bisa ga ƙa'idar Allah Maɗaukakin sarki cewa duk wanda ya maka alkhairi ka kyautata masa, kai masa addu'a, ko da ba za ka iya masa sakayya ba. Hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Manzo Allah kuma ya ce man la yashkurun nasa la yashkurullaha. Duk wanda in mutane suka yi masa alkhairi baya cewa na gode, to ko Allah ne ma ya masa baya godiya. Domin Allah in zai maka alheri ta hannun bayinsa yake biyowa ya maka. To in baka yaba musu ba, shi ma Allah baka yaba masa ba. To muna fatan Allah madaukakin sarki ya fi mu yabawa. Da farko ina miƙa godiya ta musamman ga Allah mai girma da buwaya wanda ya bani lafiyar da har na gudanar da wannan. Allah maɗaukakin sarki, godiya ta tabbata gare shi daga farko da tsakiya da kuma ƙarshe. A mataki na biyu, ina miƙa godiya ga iyayen wannan majalisi, musamman shugaba na kwamitin wannan masallaci mai albarka, Alhaji Muhammadu Bairanga Jada Matawallen Adamawa. Allah ya ƙara masa lafiya da shi da dukkanin membobinsa na wannan kwamiti. Ina miƙa godiya ta musamman ga limaman wannan masallaci mai albarka da kuma ladanan waɗanda mun ga karamci, mun zauna zama na zumunci, zama na ƴan uwantaka kamar yadda ya gabata a shekarar da ta wuce. Allah ya saka musu da alkhairi. Yadda Allah ya haɗa zumuncinmu a duniya, Ubangiji ya sa mu kasance masu zumunci har zuwa aljanna. Ina miƙa godiya ta musamman ga alaramma wanda ya taimaka min wajen gudanar da karatun. Allah ya saka masa da alkhairi.
Ina miƙa godiya har ila yau zuwa ga abokan faɗi tashin nawa, Malam Isa Direba da kuma Malam Abubakar shugaba 'yan agaji, wanda ba sa gajiya. Kullum ina gama karatun safe su ɗauke ni su maida ni, kuma na rana ya zo su dawo su ɗauko ni, haka dai haka dai tun farkon wata har yanzu. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna miƙa godiya ta musamman ga 'yan midiya, musamman Malam Umar, wanda tare a nan muka zo muka tadda shi bara ma haka muka yi wannan gwagwarmaya da shi da Malam Bello, bana ma kuma Allah ya sake ba mu dama. Sai kuma waɗanda muka taho da su daga Kano kamar Malam Mudassir da kuma Malam Abubakar Alaba da Lada, wanda za ku ga yana ta magana ina cewa ya shiru ya ƙi ya shiru. Sannan ga iyayenmu dattawa na wannan majalisi irin su Kanal Habibu da dukkanin waɗanda suka rako shi a yau suka zo don su sa mana albarka, wanda shekarar da ta wuce a nan inda yake zaune tsawon wata haka muka ci gaba da gudanar da wannan tafsiri tare da shi. Bana kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa da'awa ta ƙara faɗaɗa, da haka an je an sake kasawa an tsare a wasu wajajen kuma dan dai da'awar ta gudana. Wanda a jiya na san suna tare da Dr. Abdulrahman Sani Yakubu, wanda shi ma ya rufe nasa tafsirin a jiya. To Allah Maɗaukin sarki ya ƙara tsawon rai mai albarka, ya ƙara wa rayuwa albarka, ya ƙara lafiya, kuma ya ƙara wa zuri'a albarka. To haka nan godiya ta musamman ga bakin da suka kawo mana ziyara, ga sunan da yawa a bayana. Akwai Alaramma Malam Sani Minshawi, ɗaya ne daga cikin limamai na National Mosque na watan azumin Ramadana don gudanar da sallolin dare, wanda muna tare da shi a matsayin uba daga jihar Kano. Yakan zo duk wannan lokaci, yakan zo ya azumi a wannan gari don jagorancin sallah a masallacin National Mosque. To ya albarkace mu, shi ma ya zo. Akwai Malam Abairu, wanda shine shugaban 'yan tim na midiya ɗinmu kuma kwamanda na 'yan agaji na Dala Local Government, shi ma wanda ya tattaki tun daga Kano jiya suka zo da shi da Malam Sani. To sannan akwai Malam Musa, kamar yadda nake gani, abokin karatuna ne wanda shi ya gudanar da tafsiri a masallacin Darussalam, shi ma gashi ya zo. Sannan abin da nake tsammani akwai Malam, ashe ga Dr. Abdurrahman ɗin ma ya zo. Akwai Malam Abubakar, a Malam Muhammad Kabiru Sa'id, wanda ina kyauta zaton ya halatta, yana bayana. To ga Malam Asadul Islam, da yake dai yawanci sun zo ne bayan na riga na hau kujera, to ba hango su nake ba. So waɗannan duk bayan Allah sun zo don su albarkace mu kuma su kasance tare da mu wajen rufe wannan karatu mai albarka. La'alla mutum ɗaya biyu zan ba su su gaisa da ku, su yi mana kalmomi na zumunci, kuma su albarkace mu kafin mu cike ta hanyar miƙa abin magana zuwa ga su kwamiti na wannan tafsiri. Amma kafin haka, muna miƙa godiya ta musamman ga waɗanda suka ɗauki nauyin sanya waɗannan karatuttuka a kafafen sadarwa na gida da kuma na waje. Ina nufin na nan Abuja da kuma na sauran jihohi. Akwai Dr. Alhaji Ibrahim Gerawa, MD Gerawa, wanda ya ɗauki nauyin sa wannan tafsiri ɗin a wasu gidajen rediyo a jihar Kano. Akwai tsohon ɗan majalisa na tarayya mai wakiltar Gaya da Ajingi, Honorable Abdullahi Mahmud Gaya, wanda shi ma ya ɗauki nauyin sawa a jihar Kano. Akwai Dr. Anda Aliyu, wanda yake ɗaukar nauyin sawa a jihar Bauchi, FM Azare. Akwai Ciyaman Fati na APC, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam, wanda ya ɗauki nauyin sawa a Channel 5 NTA. To sannan kuma akwai Dr. Mariya Bunkure, ƙaramar ministan Abuja, wacce ita ma ta ɗauki nauyin sawa musamman tafsirin iyaye mata a nan garin Abuja, wanda Rahama Rediyo suka yi ta sakawa. To dukkan waɗannan da ma wasu wanda ba mu sani ba, muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ya saka musu da alkhairi. Dukkan bukatunmu da nasu na alkhairi, Allah ka biya mana. Dukkanin damuwoyinmu, Allah Maɗaukakin sarki ka yaye mana. Allah ka sanya wannan ibada da muka yi ta zamo karɓaɓɓiya kuma ta zamo sanadin tsira A gare mu a ranar gobe alkiyama. Wannan shine jawabi na na ƙarshe, wanda a yanzu zan nemi Malam Muhammad Kabiru Sa'id, wanda ya kawo min ziyara muna tsaka da karatun a wata rana. To amma sai na sake roƙonsa na ce ka yi haƙuri, ranar da za mu rufe da Allah ka sake dawowa. Mun yi ziyarar juna da shi ta fuskar karatu, ni ma na kai masa ziyara inda yake gudanar da tafsirinsa. So da haka zan so ya tofa kalma ɗaya biyu a matsayin sanya albarka. Wannan shine abin da za mu tafi zuwa gare shi a yanzu. Na yake? Masha Allah. Alamun idan ba shi a kujera. Bismillah. Daga nan shi ke. Ok, ya gama, ne shi ke. Kuna da wani abu wanda ya kuma ka
الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبارك. السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. In ba dan malam ya ce in zo in zauna in ce wani abu ba fuskan umarni ba, da bai kamata a ce in zo in zauna kusa da malam in faɗi wani abu ba. Haka da ya kai ziyara majalisi na tafsiri, to ranar tafsirin bar masa rai. Malam ya ce ya zo tofa bakin albarka, na ce na wane mutum inda malam yake na yi ba wannan. To inda izinin Allah ta'ala, duk abin da malam ya yi ƙoƙari ya karantar da mu a wannan Ramadan, muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu yi amfani da shi, kuma Allah ya sa ya zamanto sanadiyan tsira ne a gare mu. Duk abin da malam ya karantar na Ƙur'ani, ƙoƙarin da duk sauran malamai suka yi a tafsiri da wannan Ramadan na tafsiri, suna ƙoƙarin ne su alaƙantar da mutane da Allah subhanahu wa ta'ala ta fuskan Ƙur'ani, domin duk abin da mutum zai yi a matsayinsa na musulmi, idan bai bi Ƙur'ani ba, gobe kiyama taɓewa zai yi. Kuma duk mutumin da aka karanta masa ayoyin Ƙur'ani, aka fassara masa fassara ingantacce, sannan bai aiki da shi ba, ko da zai je ga wutan jahannama ne ya dawo, ba zai masa amfani ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Walau tara idh wuqifu ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadhdhiba bi ayati rabbina wa nakuna min al-mu'minin." Allah ya ce: "Bal ba da lahum ma kanu yukhfuna min qabl wa law ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadibun." Da za ka gani lokacin da aka tsayar da su a gaban wuta, da za ka ga mutane suna tsaye, ga wuta ga mutane, lokacin da Allah ya tara mutane, za ka ji suna cewa da an mayar da mu gidan duniya mu koma mu je, ba za mu ƙaryatar da ayoyin Allah ba, za mu yi imani da su. Allah ya ce bari, ya bayyana a gare su da abin da suka kasance suna koyo. Ko da an mayar da su gidan duniya, da sun koma ga abin da aka hane su. To duk mutumin da Qur'ani bai zamanto masa wa'azi ba, to har kiyama ne je ga wuta ya dawo, ba zai zamanto masa wa'azi ba. Don saboda haka Allah subhanahu wataala abin da ya saukar mai ƙarfi, mu'jizan da take shiryar da zuciya shine Qur'ani, kuma shine malam ya ta shayar da mu a wannan wata. Allah ya ce da Qur'anin na an saukar da shi ga duwatsu, da sun tsatsage. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amsal nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Dan haka duk abin da Allah ta'ala ya karantar da mu a Qur'ani ta fuskan wahayi da malai ta karantar da muna roƙon Allah ta'ala Allah ya samu yi amfani da shi. Sa'an nan alaƙar mu da malam tun ba a nan ba, malam tun a Togo muka san juna. Ina daga cikin wanda suka taɓa gayyatar sa Togo ya je mana wa'azi, kuma wa'azin da ya amfanar sosai. A sakamakon haka an samu samari da yawa wanda suka rungumi sunna. Allah ya saka malam da alheri. Wannan duk abubuwan da malam ya karantar, Allah subhanahu wataala ya bashi ladan a gobe kiyama, ya same shi a gidan aljanna. Ba tsawaita magana zan yi ba. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To Malam Muhammad, Allah ya saka da alkhairi. Ana daɗa sanar da ni akwai Alhaji Abubakar Kantin Sauƙi, wanda ya ɗauki nauyin sa wannan karatu a Rediyo Sarauniya Maraɗi, Niger Republic. To shi ma muna yi masa addu'a da fatan alkhairi, Allah Maɗaukakin sarki.
Na alkhairi kuma ya yaye masa dukkanin damuwoyinsa. To sannan ya ƴan uwa, tausiyata a ƙarshe. Akwai da yawa daga cikin mutane da wannan azumi da aka shigo sun yi ƙoƙari, sun yi himma, musamman wajen halartar wajajen karatu. Sun samu fa'idoji da yawa na ilimi, sun samu guzuri mai yawa na abin da za su bauta wa Allah. To ku sani, ire-iren waɗannan majalisai ba sai a iya Ramadana ake yin su ba. Kuma ka san addininka, ka san yadda za ka bauta wa Allah, ba sai a iya Ramadana ba. Lazimi ne, matuƙar muna so mu mutu mu je mu game da Allah lami lafiya, to sai mun abokanci irin waɗannan wajaje, wajajen da za a rinka sanar da mu wane ne Allah, menene manufarsa ta halittarmu, ya za mu bauta masa, ya za mu gyara rayuwarmu, ya za mu yi ibada. To dole dole ne mu lizumci irin waɗannan wajaje har bayan Ramadana. Da yawa daga cikin mutane sun yi ƙwazo, sun yi himma na ayyukan alkhairi a Ramadan, kama daga kansa azumi, karatun Alƙur'ani, an gane ko, sadaka, sallar dare da makamantan haka. Amma waɗansunmu tsammaninsu a iya Ramadana ake wannan, in Ramadana ya wuce kuma shi kenan. Akwai da yawa daga cikin mutane wanda sun daina ayyukan saƙo shigowa Ramadan, amma yanzu wasu Allah Allah suke Ramadana ya ƙare su sake komawa gidan jiya. To wannan asara ce da taɓewa ƙwarai da gaske. Mun yi gaba, kar mu yadda mu baya. Wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Ubangiji ya ce kar ku juya baya sai ku yi asara. Yanzu ka koyi karatun Alƙur'ani, to ka ɗore. Ko da ba za ka iya yin irin na Ramadana ba, to amma kar ka daina duka. Ka koyi sallar dare, ka ɗore. Ko da ba za ka iya yin irin ta Ramadana ba, to kar ka daina duka. Ka koyi sadaka, ka koyi halartar sallar jam'i. Wannan shine darasin da Allah yake so mu ɗauka a Ramadan. Ka daina wasu ayyukan saɓo, to kar ka yadda ka koma. Kun rabbani wala takun ramadani. Ka zama mai bautar Allah ba mai bautar watan Ramadana ba. Duk mai bautar Allah to ya san Allahn Ramadana shine na Shawwal, shine na Zulqa'da, shine na Zulhajj, kuma yana hisabi a dukkan watanni, kuma yana ba da lada a dukkan watanni. Amma mutumin da bai san Allah ba sai a Ramadan, bai bauta wa Allah ba sai a Ramadan, bai guje wa sabo ba sai a Ramadan, to wannan mai bautar Ramadana ne ba mai bautar ubangijin Ramadana ba. Da haka wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankafa. Kar ku zamo kamar wata mahaukaciya da aka yi a Makka, ta tufka saƙarta da kanta da yamma, da safe, da yamma kuma ta zo ta ware ta. Allah ya ce kar ku zama kama haka. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, malamai suna cewa ana gane mutumin da Allah ya datar da shi a Ramadan, ya dace da duk alkhairan Ramadan bayan Ramadan. Ta yaya? Ta hanyar in ayyukan alkhairi ne a gaba ka daina duka ba, idan ayyukan saɓo ne ka bari a gaba ka koma duka ba. To wannan ya nuna ka dace da Ramadana. Domin a ƙa'idar Allah, idan kai masa aiki ya karɓa, to yana ƙara maka damar ka ci gaba da yi. Amma idan kai aiki Allah bai karɓa ba, to sai ka koma kamar wanda bai taɓa yi ba. To wannan kuma ba ƙaramar asara ba ce, ba ƙaramar taɓewa ba ce. Ina roƙon alfarma ƙwaya ɗaya na in sake ba da dama ga Dr. Abdulrahman, shi ma ya tofa mana kalma ɗaya biyu. Daga nan sai mu naɗe kayan mu mu janye, sai kuma Malam Umar ya zo. Dakta, bismillah. Ahlan wa sahlan wa marhaban.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda malamin da ya gabata ya faɗi, ni ma gaskiya ba na zo ne don in ce wani abu ba. Na zo na zauna a ƙasa, Malam Umar ya ce sai na hau kan kujera. Ni ban ma so malam ya gani ba sai an gama karatun.
Yasa na zauna a ƙasa, amma dai aka ce na zauna a kujera. Allah ya sa muna yi a sa'a, Allah ya azurta mu da ikhlasi. A maganar da malam yayi ita zan maimaita ta, amma zai iya yiwa ta wata fuska kuma a gurguje, ba zan tsare ku da yawa ba. Na saba cewa a wurin karatu da muke yi a masallacinmu, kuma abin da ya bani sha'awa akar makalla, akwai waɗanda a masallaci ba sa missing kwata-kwata, kullum ina ganin fuskokinsu. Yau in zo nan sai na gansu, sai na ji farin ciki a raina. Abin da ya faranta mun shine waɗannan ɗaliban ilimi ne kuma suna neman ina ne gaskiya take. Tunda na rufe nawa, to ai bari su laluba ina ne ba a rufe ba su je. Kaga wa'annan yana nuna akwai alkhairi tare da su. Dan uwa mai albarka, watan Ramadan kamar workshop ne, wato wani ɗan takaitaccen lokaci ne da zaka koyi kai caje imaninka, ka koyi aikace-aikace na alkhairi kamar yadda malam ya faɗi. Ka saba zuwa majalisin tafsiri, to idan azumi ya wuce shikenan ka bar Qur'ani, ka bar karatu kenan sai azumi mai zuwa. Baka san cewa neman ilimi wajibi ba ne? Ya tabbata hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ad-dunya mal'una, mal'unun ma fiha illa dhikrullah wa ma walahu wa aliman wa muta'allima. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi duk duniyar nan gaba ɗayan ta la'antacciya ce, abin da ke cikin ta ma Allah ya la'ance shi, sai ambaton Allah, sai abin da yake da alaka da ambaton Allah, sai kuma in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa aliman, sai malami, wa muta'alliman, sai kuma ɗalibi. Kada ka yi wasa baka samu kanka a cikin ɗaya biyun nan ba. Su ne ba tsinannu ba, aliman wa muta'allima, ko malami ko ɗalibi. Saboda haka idan Ramadan ya wuce, kar ka kaurace wa masallatai, kar ka kaurace wa wuraren karatu. Abin da zai baka haushi da bakin ciki shine za ka ga wuraren da aka sa karatun bayan magariba ko bayan asuba, wallahi malam wasu ba sa iya zama su saurari karatu. Zai ce shi yana da ofis, yana da kasuwa, ba shi da lokaci, ba shi da lokaci. Amma idan suka taso suka gama sallah, musamman sallah asuba, in suka je mafarqut tariq, ga hanyar gidan wancan, ga hanyar gidan wannan, sai su yi rabin awa a tsaye har an gama karatun masallacin ma an zo an same su. Su ba su amfana ba, kuma ba su abin nan ba, sun tsaya suna hira. Wannan kuskure ne babba. Ya kamata ka farka, ka san inda ka fito da kuma inda za ka tafi. Neman ilimi yana da kyau, ko in ce wajibi ne, ba wai ba ana lallaba ka ba ne, wajibi ne ga duk wani musulmi, kamar yadda tabbata hadisi. Kuma kaji Annabi sallama ya ba mu labarin cewa duk wanda shi ba malami ba ne kuma ba ɗalibi ba ne, tsinanne ne. To ba wanda zai so ya zama tsinanne, kuma hadisi ne ingantacce. Saboda haka yan uwa masu albarka, ka saba sallah cikin dare, yanzu ma a maimakon kai 11 ma kusan 21 ake yi, ka yi 10 da farkon dare, kai 10 a ƙarshen dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi sharaful mu'min qiyamu bil layl, girman mummuni da mutuncinsa shine rinka tsayuwa da daddare. Ya tabbata a hadisin Abu Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-witru haqqun ala kulli muslimin, wa man sha'a minkum an yutra bi khamsin falyaf'al, wa man sha'a minkum an yutra bi thalathin falyaf'al, wa man sha'a minkum an yutra bi wahidatin falyaf'al. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato shi sallan wutiri ko kuma ita sallah ta wutiri wato kamar wata haƙƙi ne babba. Wasu malaman suka ce wajibi ne ma, shine maganar haƙƙun. Haƙƙi ne babba wanda idan mutum ya bashi yayi asara wanda ba asara da ta kai ta akan kowane musulmi. Shi yasa ya ce kar ka rarako da yawa. Ya ce wanda ya so ya yi wutiri da sallah rako'i biyar ya yi, amma kada dare ya yi har ya fita baka yi sallar wutiri ba, baka yi sallar dare ba. Wa man sha'a minkum an yutra bi thalathin falyaf'al. Ya ce idan ka so ka yi raka uku ma, amma dai kan dare ya fita baka yi ba. Ya ƙare cewa man sha'a minkum an yutra bi wahidatin falyaf'al. Raka'a ɗaya, kada daren ya fita ya shiga ya fita baka yi ba, raka'a ɗaya. Idan da za ka lura, saboda muhimmancin sallar wutiri, ko an kira sallar asuba lokacin da aka ce kada a yi wata nafila sai rakatul fajr, to shari'a ta ba da dama, sabon Annabi suna yi, Annabi sallama ya ce a yi. Idan baka yi wutiri ba, ko an kira sallah ne, kai raka'a ɗayan nan ka yi ta. Malaman fiqh, idan ka duba muktasar akramakallah, malaman fiqh suka ce idan ya rage sauran kamar misali rana bai wuce ta fito, misali raka uku kawai za ka iya yi rana ta fito. Idan rana ta fito kaga lokacin sallah asuba ya fita, to amma kana da lokacin da za ka yi raka uku, to aka ce kar ka ba wuturi, ka yi wuturi sannan ka aika asuba, kadai gari ya waye ba ka yi wuturi ba.
Wannan yana da muhimmanci ga karatun Alƙur'ani. Zan tsaya a nan saboda na san ba wuri na ba ne, kuma kada in cika ku. Karatun Qur'ani abu ne mai muhimmanci, mai falala. Yana da muhimmanci, yana da falala, kuma yana da albarka. Yana da za ka samu ƙarfi da ƙwari a cikin zuciyarka idan kana son karatun Alƙur'ani. Kuma karatun Ƙur'ani ne shine ibada guda ɗaya wadda shari'a ba ta yadda ka bar ta ba duk halin da kake ciki. Duk halin da kake ciki shari'a ba ta yadda ka bar karatun Alƙur'ani ba. Duk da wasu malaman sun fassara shi akan sallar wuturi, in ma sallar wuturi ne ai sai an karatun Alƙur'ani. Duka dai ana yawo ne a cikin abu ɗaya, a halaka ɗaya. Allah ya ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthi al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar. Sai shi alima an lan tuhsu fataba alaykum. Allah ya sani ba za ku iya ba Qur'ani iya haƙƙinsa ba tun kafin ku tuba ma ya yafe muku. Amma ce faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Amma dai ko yaya karanta abin da ya sauƙaƙa na da Alƙur'ani mai girma. Alima an sayakunu minkum marda, kar ku bashi labari, ya san cewa a cikin ku akwai marasa lafiya. Wa akharuna yadribuna fil ard, a cikin ku akwai wanda suke kai kawo a bayan ƙasa suna neman abin, wato abin da za su kai baki, suna neman abinci. A ofis yake zuwa, kasuwa yake zuwa, a garin ma yake bari. Allah ce duk ya sani, kada ku bashi labari. Wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, ya san wasu kuma suna can fagen daga suna kwamawa da abokan gaban Allah, sojoji ne suna yaƙi domin ɗaukar man Allah. Allah ce duk ya sani, kar ku bashi labari. Amma duk halin da kuke ciki ya ce mene? Faqra'u ma tayassara min. Jama'a, wani sirri ne da Qur'ani da Allah bai yafe maka ba duk halin da kake ciki sai ka karanta? Ya kamata in tambayi kaina, kai ma ka tambayi kanka, wannan wani sirri ne a cikin Qur'ani ba a yafe maka ba duk yadda kake ciki an ce sai ka karanta? To dan uwa mai albarka, ba wai a Ramadan ba, ko Ramadan ya wuce ka ci gaba da karatun Alqur'ani. Allah tabaraka ta'ala ya kara mana albarka a rayuwa. Wallahu a'lam. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta, Allah ya saka da alkhairi. To yanzu ƙarshen tuka tuka tik. Bahaushe ya ce idan ruwa ya yi tsami sai akuya mai gemu. Kuma wai mai guri ya zo mai tabarma ya naɗe. Wanda zan cike da shi shine mai gayya mai aiki, ubanmu kuma malaminmu kuma mai majalisi, Sheikh Hussein Zakariya. Da haka yanzu zan janye. Na'am. To Malam Umar ya ce akwai lokacinsa na musamman, daman dai na san wannan hidima ce ta majalisi. To da haka shi Malam Umar shine zai zo ya gabatar da malam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على من رفع الله في العالمين ذكره، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wasu masu karin magana suna cewa laifin daɗi ɗorewa. Ku ji wannan. Ɗorewa ne. Inda aka ɗore kuma aka ci gaba, to za a samu laifi. Idan ya ƙare kuma za a samu wani lokaci. Na yi wannan don mutanen Kano su koyi Hausa. Duk da na ji wani Hausa yau cewa ashe wasu lokuta idan mutanen Kano suka yi zagi, to ya more. To amma in sun zo Zazzau kar su. To Allah ya sa mu dace. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa aka yi wannan karatu tun daga farko har zuwa yau. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah kuma ya biya da aljanna inda ya tara mu cikin wannan wuri. Allah ya sa mu zamo mun taru a aljanna, muna kai mu juna ziyara wata rana da yardan Allah. Da farko insha Allah za mu kira babban limamin wannan masallaci, Dr. Umar Aliyu Yanda, ya yi jawabi na musamman kafin mu je sauran jama'a insha Allah. Dr. Umar Aliyu Yanda, babban limamin wannan masallaci.
أعوذ
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naga jawabai sun riga sun gabata, musamman daga 'yan uwa waɗanda suka riga suka yi bayani suna kan shi malam wanda ya jagoranci tafsiri a wannan masallacin tun shekarar da ta wuce, gashi kuma muna tare da shi, wanda kuma kamar yadda muke fada, insha Allahul Karim, sai dai waɗanda suka zo daga Kano ko mutanen Kano su yi mana haƙuri. Zaman malam a Kano a watan Ramadana sai ya sauke mana tafsirin Alkur'ani a wannan masallaci. Allah ramu, Allah saka da alkhairi. Da haka wannan shine ainihin babban sako da muke kara jaddadawa, in har Allah madaukakin sarki ya rayar da mu kuma ya ba mu koshin lafiya, tafsirin dai tun daga bara malam ya fara kenan har kuma ila ma sha Allah, insha Allah. Na biyu, bayan yan uwa sun yi magana ne nawa, zan roki mahalarta wannan majalisin ne domin yau da kullum zo mu zauna ake cewa ko zo mu saba. Akwai waɗanda za ka ga ana cikin tafsiri, ana cikin karatu, karatu ya fara nisa sai a kira su a ce a je a janye mota, har ya zai kai ga an ijiye doka, duk wanda ya riga ya shigo ciki ba magana sanarwa da wa'annan makamantarsu. Muna roƙon wasu ba su ji da daɗi ba, wasu an ɓata masu rai, wasu dai gashi ba mun yi ba ne don cin mutunci ko ainihin rashin ladabi. Mun yi abin da muke ganin cewa iya iyawanmu ya dace. Da haka in har mutum ya ji ba daɗi, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya huci zuciyarsa ya kuma gafarta mana. Da haka wa'annan malaman kuma da suka ziyarce mu, da wannan masallacin su ne. Malam da ya yi tafsira Area 11 ne dai nake gani shine ba mu saba da shi ba sosai. Allah saka da alkhairi. Mafiya yawan na masallaci masallaci ne na tabbatar da akida bisa ga tsari da kuma koyar da akidar. Don haka duk wanda yake mutumin akida ne muna marhaba lale da zuwa sanan. Duk wanda kuma ya kauce muna ba shi haƙuri ya yi nesa nesa daga wannan masallacin. Mun san an yi lokacin da muka yi maƙwabtaka da masu zagin sahabbai, wanda har yanzu akwai daidaikunsu da muke kusa da su, suna cikin wa'annan plazas ɗin da shauransu. Mu sukan shigo ma, akwai wata ran da wani ya shigo yana ana sallah, shi kuma yana tasa sallar. Ana sallah, shi kuma yana tasa sallar. Da haka da aka idar da sallah sai muka ce da shi, to kai in ba za ka bi namu ba, kaurace ma masallacinmu. Bai yiwuwa muna yi ka zo ka ce za ka yi naku. To akan wannan kuma muke haro gobe, in har dai muna tare to zo mu hada hannu wajen ciyar da addinin musulunci gaba. Kamar yadda za mu gani a cikin wannan harabar ana ta kara samun ci gaba na abubuwa da dama, wanda kamar wanda suka zo bara babu wa'annan shagunan, gashi an samu shagunan don masallacin ta tsayu da kanta. Yawan roƙon nan muna ta duba zuwa ga yadda za a yi, sai dai idan mutum Allah ya sa shi ya kawo da kansa. Kuma wannan shi ne abin da ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga babban limamin wannan masallaci, Dr. Umar Aliyu Yanda. Kuma muna ƙara marabtan manyan baƙi da suka halarci wannan rufe wannan karatu na tafsiri, irin su Sanata Umar Kurfi, su Honorable shi wanda yake representing shi chairman na kwamitin wannan masallaci, Honorable Fulata daga Jigawa, da kuma sauran malamai da suke nan, su shi Colonel Shaibu da sauransu. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Insha Allahu za mu kira shi Honorable Fulata, wanda shi zai yi jawabi a madadin Chairman da kuma kwamitin wannan cibiya na Usman bin Affan. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Yan uwa, assalamu alaikum. A madadin shugabancin wannan masallaci, shugaba ya je haji, ya je Maka, ya je yana aikin umra, shi yasa zan gabatar da wannan, inda ba da haka ba da ni ma zan zauna. Na dai ɗaya daga cikin 'yan kwamiti na masallaci ne. Muna godiya ga ɗimbin al'umma da ta taru a nan masallaci, kuma muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya ba mu ikon ganin wannan rana irin kamar mai kamar wannan a nan wannan masallaci. Idan an tuna, malam, bara mun nemi a yi mana addu'a kan abubuwa guda biyu ko uku. Na farko, mun yi nemi addu'ar a yi Allah ya shirya da mutanen da suke zuwa masallaci don su zalunci masu zuwa ibada, masu zuwa masu satar takalma, wayoyi, yankan aljihu da sauransu. To kafin mu shigo nan na tambaya bana yaya ake ciki. Malam, an tabbatar mu cewa ba wanda ya yi kawo korafi cewar an sace masa takalmi, ba wanda ya kawo korafi an sace masa waya ko an yanke masa aljihu. Kaga addu'a ta karɓu. Na biyu, malam, mun nemi a yi addu'a ba ra'ayi haka ana cikin tsanani, gero yana 100,000, masara ma yana 100,000. Mun roƙi malam a yi mana addu'a Allah ya kawo mana sauƙi. Alhamdulillah, bana gashi ana cikin azumi gero yana 40,000, abubuwa sun sauko. Wannan yin Allah ne, ba yin wani ba ne. Kuma har abada amfani dama na zuwa majalisi irin wannan shine akwai abu biyu: karatu na hani da kuma kara umarni na ayi. Idan ka yi dan kanka ka yi, idan ka ƙi dan kanka ƙi, ba ka ƙari malam da komai ba. Malam shi ya sauke nauyi na ilimi, umarni ya sada umarni na wa wanda ya halicce mu, wanda ya sauka da ƙur'ani. In ka yi dan kanka, idan ka ƙi ma dan kanka. Alhamdulillahi, da fatan mun amshi abin da aka karantar mana, kuma da fatan cewar za mu ci gaba da kiyaye abubuwan da aka ce mu kiyaye kar mu yi, za mu ci gaba da kiyaye abubuwan da aka ce mu yi. Daga nan sai mu zauna lafiya, ƙasar mu ta zauna lafiya, da fatan kuma Allah.
Daga jihar Jigawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da kullum cikin ayyuka na alkhairi, Allah ya biya da aljanna. Akwai masu halattan wannan wuri, akwai dattawa, akwai matasa, akwai sa'anni na mako. To ban sani ba ni zan sa kaina cikin ina ne. Mala Bakar cikin dattawa, a cikin dattawa ne. To Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Za mu yi amfani da wannan dama mu kira ɗaya daga cikin mahalatta wannan zaune kuma yana tsaye, kuma yaushe ana karatun tafsiri da shi har aka gama, wanda zai yi jawabi a madadin sauran masu halartar wannan tafsiri, shine Barista Bala. Insha Allah zai ce mana wani abu a madadin duka dattawan da kuma matasa har ma da yara 'yan uwana. Allah sa mu dace.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma ciyaman na wannan masallaci da dukkan Mai girma ciyaman na wannan masallaci da dukkan manyan baƙi da suka halarci rufe mana wannan gagarumin tafsiri da muka yi a wannan babban watan Ramadan. An yi mini kamun kazan kuku ne. Ina zaune a can kawai sai aka zo aka ce min ai ni ne zan yi bayani a matsayin masu sauraro ba tare da na sani ba. To ba na zargin su, watakila sun ga cewa zan ɗan iya taɓuka nawa ne ɗan kaɗan, shi yasa suka gayyace ni. Na tabbata dukkanmu masu sauraro a nan muna da manufa da muka haɗu a kai guda ɗaya. To wannan manufan namu ina tsammanin cewa bai wuce manufan da yake Sura Addariyat aya na 56 ba. Wannan manufan namu shine inda Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya ce, "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Dama Allah bai halicce mu ba da mu da jinnu sai domin mu bauta masa shi kadai. So duk wanda ya yarda da wannan ayan, ina tsammani ya zo wannan wurin ne domin ya samu ilmin yadda zai bauta Ubangiji yadda ya kamata a bisa ga sunnan manzonmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka zama daga cikin mutane guda huɗu, amma kada ka yarda ka zama cikin na biyar. Wato wannan magana yana cikin Majma' Az-Zawaid na Ali ibn Abubakar Al-Haythami a volume na 1, shafi na 122, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko dai ka zama malami, ko ka zama almajiri, ko ka zama mai sauraro, ko kuma ka zama mai son su, amma kar ka yadda ka zama na biyar. Kai ba malamin ba, kai ba ɗalibi ba, kai ba ka sauraren su, kuma sa'an nan kai to asararre kenan na gaba ɗaya shine wanda ya zama na biyar ɗin. In ji wa? Daga bakin wa? Bakin manzonmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka, ba tare da wani ɓata lokaci ba, ina fatan wakilcin da aka bani na represent na masu sauraro, ina fatan na yi shi yadda ya kamata. So muna godiya ga malam, muna so Allah ya ƙara wa malam tsawon rayuwa, ya ƙara masa basira, ya ƙara masa imani, sa'an nan ya ba shi iko kullum ya zo ga birnin Abuja a wannan masallaci ya dinga karantar da mu addinin Musulunci. Kuma sa'an nan mu masu sauraro, kar mu tsaya a sauraro, ya zama duk abin da muka saurara mu ɗabbaga shi. Allah ya ba mu ikon ɗabbakawa. Allah ya sa mu sadu da daren Lailatul Qadr. Dukkan alherin da ke cikin wannan watan Allah ka ba mu. Dukkan sharri, bala'i, masifa Allah ya kore mana. Ya Allah, muna roƙo ka kai malam gida lafiya, ka haɗa shi da iyalan shi da kuma dukkan waɗanda suka zo nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum. A je a guje. A nan zan kira ɗaya daga cikin baƙinmu, duk da ba baƙo ba ne, kuma ɗaya daga cikin 'yan kwamitin wannan masallaci ne, shi retired Colonel Shu'aibu, don ya ce wani abu. Ka abin to shi kenan. To shi kenan, tunda mana wannan taro da ya jawabin godiya da kuma na wannan masallaci ya gabatar da abin. Amma algafata malam, kafin ka yi jawabi, zan so yin amfani da wannan dama in isar da saƙon ƙungiyarmu na Muslim Professionals in Da'awa, MPD. Koran nan da Malam Sheikh Abdullahi Bala Lau, malam yake cewa ne ne MPD. Na san MPD sananne ne ga mafi yawan mu a nan. Muslim Professionals in Da'awa ƙungiya ce da take a shiga wurare.